Ina da tambaya game da wasu kuɗi na miliyan 9 da na bawa federal government rance, gwamnati kenan, a wani tsari na sukuk.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yinin kwana 20 na wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 9 ga watan 3 na wannan shekara ta miladiya 2026. Alhamdulillahi, muna nan a Suratul Qasas. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 58.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am, a waɗannan ayoyi masu albarka na yau, za mu koma aya wanda take biye da wannan, wanda take kafin wannan ɗin. A jiya mun ji inda kafiran Makka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam uzurin da ya sa ba za su yi imani da shi ba. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Idan muka yi imani da kai ya Muhammad, muka karɓe ka hannu bibbiyu, muka karɓi saƙon addinin musuluncin nan, nutakhattaf min ardina, wato za a yaƙi zai faɗo mana, a ci nasara a kanmu, a ƙwace mana wannan gari namu na Makka, a fidda mu ita. Aina Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu sanya musu wannan gari amintacce, haramin nan ya zamanto amintaccen da yaƙi bai taɓa shiga ba kuma yaƙi baya shigan shi. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, wanda ana kawo ‘ya'yan itace daga kowace ƙasa, duk wani abu na arziki ana kawo shi garin Makka, rizqan min ladunna, domin azurta su, arziki ne daga gare mu. Walakin na aktharahum la ya'lamun, mafiya yawansu ba su sani ba.
Sai yanzu ne za ku ce in kuka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu wai yaƙi zai ci ku? Da can kafin ma Annabi ya zo yaƙi yana shiga Makka ne? Ai yaƙi baya shiga Makka. Abrahata ya taɓa gwada cewa zai zo ya rusa Ka'aba, ya zo da runduna na giwaye, amma bai sha ba, ya sha da ƙyar, bai sha ba, an gama da shi da rundunansa. Arsalna alaihim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin faj'alahum ka asfin ma'akul. Wa kam ahlakna min qaryatin. Allah ce alƙaryu da yawa, ƙasashe da yawa, garuruwa da yawa, nawa na halakar, in ji Allah. Da yawa ku yawo a bayan ƙasa. Na halakar da ƙasashe masu yawa, garuruwa masu yawa, al'ummomi masu yawa. Batirat ma'ishataha, wanda suka roɗu da jin daɗi da rayuwa ta holewa da sharholiya. Rayuwar ta abin saboda bema jin daɗin rayuwa suka ƙi yin imani da Allah, saboda duniyar ta shige su, arziki ya yawaita, jin daɗi ya yawaita, sai suka yi bijirewa Allah subhanahu ta'ala. Ai yawanci garuruwa idan na halakar da su, in ji Allah, ai jin daɗi ne ke musu yawa, sai su ƙi yin imani da Allah ɗin, su riƙa alfahari da dukiya, su riƙa alfahari da mulki, su riƙa alfahari da kuɗi da lafiya, su riƙa alfahari da cewa suna da makamai, suna da kaza, suna da kaza. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, fakafaru bi an'amillahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Duk garin da Allah ya halakar, Allah ya ce sai da muka musu ni'ima, ni'ima ta shige su, sai suka mance kuma da Allah, suka shagaltu da ni'imomi da sharholiya da jin daɗi da duniya da shagaltuwa. Su ne yanzu wajen rawa, su ne wajen kiɗe-kiɗe, su ne gu kaza, su ne gu kaza, su ne gu kaza. Ni'ima ta abin nan, batiran ma'ishataha, suka bijire wa Allah saboda duniyar da Allah ya buɗe musu. Fatilka masakinuhum, ku je ga garuruwan nan da da suke zaune, in ji Allah. Lam tuskan min ba'dihim illa qalilan. An halakar da su gaba ɗaya, ga gidajen nan, ga gine-ginen nan a tsaye, ga motocinsu, ga komai nasu, kai ka ce in ka shiga garin za ka samu mutum. Mun gama da su gaba ɗaya, in ji Allah. Babu ma wanda suka zauna a garuruwan sai ‘yan kaɗan, duk sun zama to kufai yanzu. Ku yawo ku duba, in ji Allah. Wa kunna nahnu alwarithin, muka zamanto mu muka gaji wannan garin yanzu, mu muka gaji garin. Ina fata an gane, kamar yadda Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha thumma ilaina yurja'un. Allah Maɗaukakin sarki ce duniyar nan da kuke ganin ta gaba ɗaya, iyaye in suka matsa sai su gadan ma ‘ya'yansu, ‘ya'ya in suka matsa sai su gadan ma jikoki, jikoki in suka matsa sai haka haka ana ta mutuwa, waɗannan suna tafiya, waɗannan suna gado, waɗannan suna tafiya suna gado, har ya zamanto na ƙarshen mutuwan gaba ɗaya in sun mutu sai tashin kiyama. Ni nike gadon ƙasan, in ji Allah. Ni nike gadon ƙasan. Domin idan aka yi busa ƙaho na farko, in ji Allah, fafazi a man fi samawati wal ard, duk wanda suke doron ƙasa za su mutu, sai ƙasan nan ta zauna shekara 40 babu wani abin da ke motsi a kanta, in ji Allah. Sannan a sake busa na biyu, sannan fa'idahum min al-ajdathi abun nan yakhrujun, sai kaga mutane busa ne na biyu za ka ga ana fitowa daga kaburbura a je tsayawa filin tashin alkiyama. Amma busa ƙaho na farko komai zai mutu ne, sai ƙasan ta zauna, duniyar ta zauna shekara 40 babu wani abun da ke existing, babu wani abin da ke motsi, gaba ɗaya sai ikon Allah subhanahu ta'ala. Sai a sake busa ta biyu, fa'idahum qiyamun yanzurun, daga nan ne zaka ga an tashi kuma ana zare ido, ana kallo, ana abin nan, mutum ya rasa ma a ina yake. Da ya san dai a makabartan Tudun Wada yake, yawa ya sa akwai katanga, ya sa akwai masallacin Salamatu, ya kai akwai, ya sa akwai gine-gine, ya sa akwai Ahmadu Bello Stadium, ya san ta can kaza. To zai tashi ya ga ƙasa ta yi level, babu ko gini, babu tudu, babu bishiya, babu wani tsauni, babu rafi, babu gada, ƙasa a share kawai an yi levelling ɗinta. Shi yasa mutum zaka ga yana ta kallace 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 kallace, ina yake?
Wa qala al-insanu ma laha. Dan adam zai ce menene yake faruwa? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ranan za ta ba da labarin kanta. Bi anna rabbaka awhalaha, Ubangiji ya mata wahayi. Ba su amsa, yau ne alkiyama, ranan da kanta za ta yi magana ta ba wa ɗan adam bayani da amsa. To haka za a tashi babu komai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kunna nahnul warithin. Daga ƙarshe mu ne masu gadon ƙasar, mu ne masu gadon dukiyanka, mu ne masu gadon duk property ɗinka, in ji Allah. Dama aro muka baka ai, aro muka baka arziki, muka ce ka sa a masallaci, ka sa a makaranta, ka sa a gidan marayu, ka taimaka wannan. Ka ki saboda rowa, to ka mutu ka bari don ‘ya'yanka su gada, sun gada, su ma sun mutu sun bari, jikoki sun gada, su ma sun mutu sun bari. Daga ƙarshe, in ji Allah, duk abin nan ɗin nahnu narithul arda, inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu ne za mu gaji ƙasan da duk abin da yake kanta. Komai ɗin ya dawo hannunmu kuma, komai ɗin ya dawo hannunmu, in ji Allah. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai kasance mai halakar da alƙarya ko gari ba, hatta ya ba'atha fi ummiha rasulan, sai ya aika wa waɗannan mutanen manzo tukuna. Allah bai taɓa halakar da wata ƙasa don zalunci ko wani gari don zalunci, sai ya aika musu manzo, ya musu wa'azi, ya musu bayani, ya isar musu da saƙon Allah, ku bari sun ƙi bari, ku yi su ƙi, su ƙeƙashe, su kafe, su ja da manzannin Allah, su ce su yi fito na fito da su, a yi ta musu gargaɗi. To nan ne daga baya sai mu halakar da su, in ji Allah. Kaga mun tura musu manzo, su suka ƙi, mun musu wa'azi su bari, suka ƙi bari, mun musu wa'azi su yi, sun ƙi yi. To nan ne sai in halakar da mutane, in ji Allah. Amma ban taɓa halakar da wata ƙasa ba sai na fara aika mata masu gargaɗi, masu wa'azi tukuna. In sun ƙi ne sai mu tada su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me manzon yake musu? Yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu, na ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a bari, a bar kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kaga sun ki, sun karyata, su yi fito na fito da shari'ar Allah da dokokin Allah, su yi fito na fito da manzannin Allah. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu taɓa halakar da wata alƙarya ba, kuma ba mu kasance masu halakar da wata alƙarya ba, illa wa ahluha zalimuna, face sai 'yan garin ne suka zalunci kansu, face sai 'yan garin ne suka zalunci kansu. To nan ne sai mu halakar da su, in ji Allah. Wani irin zalunci? Zalunci na kafurci, wal kafiruna humuz zalimun. Zalunci na menene? Na shirka. La tushrik billah inna shirka la zulmun azim. In kaga mun halakar da mutane, to su suka janyo wa kansu ta hanyar shirka ko ta hanyar kafurci. Mun ce su bari, sun ƙi bari, su yi sun ƙi yi. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya. Allah ce duk abin da kuka ga an baku a duniyan nan, wallahi ɗan jin daɗin rayuwar duniya ne, wa zinatuha, da ‘yar ƙawa ne na wani ɗan lokaci, in ji Allah. Duk abin da muka baku a duniyan nan, to ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan na wani lokaci wanda bai da yawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kafin mutum ya zama to mai kuɗi miloniya, na sha buga misali da wannan. Idan aka cire shekara 20, shekarun haihuwanka na farko, ɗan samartakanka kafin ka taso ka gama makaranta university ko kuma ka gama secondary school, a yaushe ne kake zamanto miloniya har ka zamanto mai kuɗin? Ɗan shekarun nawa ne? Yaushe ne kake fara moran arzikin har ka ji daɗin shi? Yaushe ne tsufa zai zo maka? Nan da shekara 60 ya fara zuwa maka, ka fara shiga matsala. To ai minus in 20 years out of 60 years, shekarunka na 60 ɗin, shekarun 60 da kai ko 65 ko 70, a cire shekara 20, waɗannan duk baka zamanto mai kuɗin ba. Wataƙila wani ma a shekara 30 ma bai zama mai kuɗin ba galiban. Yaushe ka gama university? Yaushe ka fara neman kuɗin? Yaushe ka fara tafiye-tafiye? Yaushe ka fara gine-gine masu abin nan ɗin? Wani sai ya kai shekara 40 ma ko 50 ya fara ma samun abin da zai ɗin. To shekara nawa za ka fara moran wannan arzikin? Kaga kawai yanzu yanzu ka kai shekara 55, wani abu ma baka jin taste ɗin shi, baka jin taste ɗin shi. Sai kaga tuni kawai ɗan jin daɗin na lokaci ne kaɗan. Kaga mutum yana yawo da blood pressure, Hawan jini, yana yawo da ciwon suga, yana yawo da ciwon suga a jikin shi, kullum an auna shi, kullum an auna shi. Baya jin daɗin rayuwan gaba ɗaya. Mai ciwon suga kuma gaya mun abubuwa restriction na abinci da za a bashi. Bai shan wannan, bai shan wannan, bai shan wancan, bai shan wancan. A shekara 40 kana da ciwon suga, abubuwa da yawa baka ci. Eh? Wani ya kawo maka ma, wani ya ce wai ka guji jan nama. To me amfanin kayi kuɗin baka cin jan nama? Wai naman saniya, nama abun nan sai a ajiye kawai, ka riƙa yawaita cin ganye. Kai ne kabeji karas, kai ne kabeji latas, kabeji kwana nawa za ka ci ka gaji? To an baka ɗin, amma kuma likita ya kawo maka wani list na abincin da ba za ka ci ba. Ba a dabaibaye ka ba? An dabaibaye ka, an hana ka watayawa, an hana ka jin daɗin. Wallahi, komai naka, ko taro aka je, da ƙyar ka ga abincin 'yan diabetes a cikin abincin da ake zuwa na gayyata. Hardly. Eh? Ka ce ni ɗan diabetes ne, ina irin abincinmu? A ce ka yi haƙuri sa, ba mu san, ba mu yi irin wannan ba, na jama'a kawai aka yi. Eh? Wanda ka ɗebi kunu, in ka yi sa'a an yi kunu, an yi kunu ko abin nan. Shi ɗin ma a ce masaran ma akwai siga kaza, akwai siga, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza, a yi restrict ɗinka akan waken suya ko abin nan a gashi nan dai, acca da wani abu ɗan kaɗan. Shi ne ɗan jin daɗin duk abin da muka ba. To motan da kake alfahari da ita ma, in ka hauta ma, ka je kai awa 4 a kanta ka dawo, wallahi in ka faɗi a kan gado ba za ka iya tashi. Duk ka gaji, nan yana ciwo, nan ya bugu, nan ya abin nan. Mota mai daɗin ma kenan. Ka gaji tilis ka dawo. Tilis ka gaji. To, duk wani abu na jin daɗi na alfarma da mai kuɗi ke ci, in ka ci ɗin awa nawa yake a cikinka? Awa nawa? In yayi awa 4, awa 5, wani sa'i mutum zai zagaya ne ya zubar da shi. In abun daɗi ka sha, awa nawa zai baka je ka fitsarar da shi ba? Awa nawa? Allah ce duk abin da muka baku a gida, ɗan jin daɗi ne na ɗan kaɗan. Wani zai yi gida kamar girman Almanar ɗin nan, fiye da girman Almanar, amma zo ka ga ɗan ɗakin shi inda yake kwanciya, sauran duka wani abubuwa ne kawai, ɗakuna ne ga sunan dai, ka rasa na me ne. Ka rasa na me. Bedroom ɗin shi dai ba zai gama ɗaukan shi duka ba. Abu na inda zai ɗan gadon shi da za a sa da inda zai makale a gadon ma sai ya bar space na kusan mutum uku ko huɗu. Da filo ɗaya, za ka ga filo huɗu, amma filo ɗaya zai kwana a kai. To duk irin waɗannan sai yawan fenti, in ka tashi total na fentin gida da ma ɗakin ka kawai, to da da sauƙi, amma ka tashi ka fentin gidan duka wahala. In ka mutu magada dai sai sun gaza fentin gidan duka, da sayan gulob ɗin gidan duka, da maintenance ma sai ya gagare su. An ka calcala 'yan kwabban da ka bari, gaba ɗaya kowa ya tafi nashi harka. Sai a rasa mai maintaining gidan. To ire-iren su nawa mutum ya tara? Ire-iren su nawa? To Allah ce duk abin da na baku, wallahi fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha, ɗan ado ne kawai, yanda za a yi wani biki ka ɗinka riga, ko ana gobe sallah ka ɗinka riga ta alfarma. Daga lokacin da aka fito aka yi idi ka koma aka ci abincin sallah, washe gari fa shikenan ka gama ado da riga. Da har kana faɗa da tela, duka na wuni ɗaya ne ranar idi, sai washe gari shikenan ka tuɓe. Wallahi ka tuɓe. In baka yi hankali ba, manja ma ya ɓata ta garin cin abincin sallah. Manja ya zuba daga nan, ka ce kai a bawa wani ma. Mata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Duk abin da aka baka a duniyan nan wallahi ɗan kaɗan ne. Wani sa'i ya ƙare ya barka ko kai ka mutu ka bashi. Wa ma indallahi, amma abin da yake wajen Allah na lada da aljanna, khairun, shi yafi alkhairi, wa abqa, yafi wanzuwa. Afala ta'qilun, ba ku da hankali ne, ba ku comparing? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, kun manta, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi, tafi wanzuwa, amma kuna karkata zuwa ga duniyan nan, lahiran nan, makamantansu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amalan. Abinda za ka yi masu zama maka a kiyama, ayyukan alkhairi, ayyukan lada da za su zauna maka a kiyama, khairun, su suka fi alkhairi, wa abqa, suka fi wanzuwa.
Mutum ya riƙa ajiye, ya riƙa tura abu ne kawai a lahira yana ajiya a can ya fi maka. Kamar mutum ne da zai yi tafiya, yana tura abun nan, kuɗin da zai in ya je can zai withdrawing, ya ji daɗin rayuwansa. Na'am. Afaman wa'adnahu wa'adan hasanan. Allah ya ce mutumin da muka masa kyakkyawan alkawari sakamakon ayyukansa na alkhairi da imaninsa da ibadan da ya yi. Allah ya yi alkawari duk wanda ya yi mai kyau, ya yi wa Allah ɗa'a da biyayya, ya yi aikin alkhairi, Allah ya masa alkawarin aljanna. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Allah ya masa alkawarin aljanna. Fa huwa laqihi, wanda ya ayyukan alkhairi, Allah ya ce in kai kaza ga ladan shi, in kai kaza ga ladan shi, aljanna ce, kai kaza, sai mutum ya yi shi a duniya kuma ya yi ɗin, kuma Allah ya masa alkawarin sakamako da aljanna. Allah baya saba alkawari. To shine Allah yake so mutum ya yi comparing wanda ya yi aikin da muka ce ya yi, wanda muka masa alkawarin aljanna da sakamako mai kyau, yana yin daidai da wanda shi duniyar kawai ya sa a gaba, bai ma nemi lahiran ba, duniyar kawai ya sa a gaba, suna daidai a gobe kiyama? Afaman wa'adnahu wa'adan hasanan fa huwa laqihi, kuma tabbas zai gamu da abin da Allah alƙawaranta masa ɗin nan. Zai yi daidai kaman matta'nahu mata alhayati dunya, kamar wanda kawai muka jiyar da shi daɗin rayuwar duniya, thumma huwa yawmal qiyamati, sannan ya tashi a gobe kiyama zero, minal muhdarin, ya tashi a gabato da shi, a bijiro da shi gaban wutan jahannama. Za su yi daidai? Eh? Me amfanin ka ji daɗi a duniya ɗin, gobe kiyama wuta ce makomanka? To su ne Allah yake buga mana misalin su a cikin Suratu Muhammad, yake cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya fastamta'tum biha falyawma tujzauna adhabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsuqun. Yau za a sakanta muku azaba na wulaƙanci sakamakon kun tafiyar da rayuwanku ta duniya, kun ji daɗi, kun hole, ba ruwanku da haram, an sha giya, an yi zinace-zinace, an ci riba, an yi kaza, an ƙi sallan, an yi kaza. Jin daɗin kuɗin gaba ɗaya kun tafiyar da shi a duniyanku. Yau kuma za a sakanta muku da azabul huni, azaba ta ƙasƙanci, ta wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna, sakamakon girman kai da kuke nuna na irin na kafurci wa ayoyin Allah da shiriyar Allah. Ma kuntum tafsukun, sakamakon abin da kuke na saba wa Allah. Shi yasa Allah ya ce dama mutane zaka same su biyu ne. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ka ba mu duniya kawai, ka ba mu duniya, ka ba mu duniya. Waɗansu kuma suna cewa faminhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Waɗannan suna ce a ba mu duniya kawai ya Allah, in duniya za ta samu a ba mu. Za ka ji waɗansu saboda jahilci da wauta ya ce wallahi in dai duniya za ta samu ya yadda ya yi kuɗin ko da lahira bai da komai, ya fita kunya a duniya. Za ka ji wani saboda wauta yana faɗan wannan. To waɗansu duniyan kawai za su zaɓa, komai nasu duniyan ne. To waɗansu kuma suna ce ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, lahiran ma ka ba mu mai kyau, sannan ka tsare mu daga azaban wuta. Wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun. Waɗannan su ne suka samu kyakkyawar rabo. Sun roƙi mai kyau a duniya, sun roƙi mai kyau a lahira, sannan kuma Allah ya kare su daga azaban wuta. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Na'am, Allah a waɗannan ayoyi guda biyu ya buga mana misali wanda ya rayuwar imani da taƙawa da tsoron Allah, kuma Allah ya mai alkawari da aljanna, da wanda ya rayuwar kafurci da shirka, kuma Allah ya alkawaranta masa wutan jahannama a gobe kiyama. Su wane ne ya fi more alkiyama? To sai Allah ya yi ci gaba da bayanin su waɗannan almuhdaruna wanda za a bijiro da su ga wuta, ya ce wa yawma yunadihim, ranan tashin kiyama Allah zai kira waɗannan kafiran mushirikan da suka bauta wa gumaka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce musu, aina shuraka'i alladhina kuntum taz'amun, ina waɗannan allolin nakun da kuke haɗa ni da su wajen ibada, kuka fifita su, kuke bauta musu, kuke haɗa ni da su wajen ibada, shirka kenan. Alladhina kuntum taz'umun, waɗanda kuke rayawa cewa za su magance muku wani abu, za su tsaya muku a nan alkiyama, e ku zo ku haɗu da su kawai, ba ku da problem. Ina suke, in ji Allah, ku je ku kira su ɗin. Wanda suka ruɗe ku a duniya, kuka ƙi bauta mun, kuka biye musu, kun ɗauka su wani abu ne a nan, suka yi ta muku ƙararrayi, ina suke? Qala alladhina haqqa alaihimul qawlu, waɗannan mushirkan da kafiran wanda kalman azaba ta tabbata a kansu, za ka ji suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'il ladhina aghwaina, ga waɗannan da muka ruɗe su, muka ƙawata musu duniya, muka ƙawata musu shirka, suka biye mana. Aghwainahum kama gawaina, muka ɓadda su yanda mu ma muke ɓatattu. E duhu ne kan duhu kawai, mu ma ba ma kan shiriyan, muka jawo su kan duhu. To ga sunan ya Allah, tabarra'ana ilaika, mun barranta zuwa gare ka ya Allah. Ma kanu iyana ya abudun, ba mu bane kai tsaye suka bauta wa ya Allah, mu mun ƙawata musu ne suka bi suka bauta ma shaiɗan. Ina fata an gane ko, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin suratu Ibrahim, wa qala alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay qalu law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina ajza'na am sabarna ma lana min mahis. Sai shaiɗan ya bayyana, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Za su ce ai mu ma da muna kan shiryan da mun shiryar da ku. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Da waɗanda aka bi ɗin, mabiya da waɗanda aka bi ɗin, a ranar tashin kiyama za su riƙa tsine wa juna, suna husuma, suna la'antar juna, suna faɗa da juna, suna faɗa da juna. Shine waɗannan za su ce ya Allah tabarra'ana ilaika, mun barranta daga gare ka, ma kanu iyana ya abudun, ba mu suka bautawa ba, gumakansu suka je can suka bautawa. Na'am. Wakila du'u, ka karanta?
Eh, na karanta.
Wakila, sai a ce ud'u shuraka'ahum, ku je ku kira waɗannan allolin naku su zo su cece ku mana. Fada'awhum, sai su riƙa kiransu, suna neman su ruwa a jallo a filin alkiyama, suna ta kiran sunayensu, amma falam yastajibu lahum, ba wanda zai amsa musu, ba wanda zai amsa musu. Wane ne ya isa ya kunno kai ya ce gani? Wa ya isa? Wa ra'awul azaba, su waɗannan ɗin za su ga azaba ƙarara, ga su za su faɗa. Amma wanda da suka ziga su ɗin cewa in mun zo ƙiyama ku zo ku gan mu, mu haɗu a filin ƙiyama, babu wanda isa, babu kaza kaza, inda in muka ɗebe ku muka ɓoye ku kawai sai aljanna direct, Ko mala'ika bai isa ya tare. Allah ce to ku kira su, su kira su, shiru za ka ji. A to Allah ya ce uba ma zai ga ɗan shi ya gudu, ɗa ma ya ga mahaifinsa ya gudu, mutum ya ga mahaifiyarsa ya yi dodging, ya ga matan shi ma ya kauce, ita ma ta hango mijinta ta kauce. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa ta gaban shi yake kawai. In akwai fa mai son wani, mai nuna masa ƙauna, shine uba ya ga ɗan shi ya taimake shi. To uba ya ga ɗan ma ya dodging. Ko ɗa ya ga mahaifinsa zai shiga matsala, ya je ya taimaka masa. To ɗan ma in ya ga mahaifin shi can hanyar sunkuya ya yi dodging, ce ga baba can, kar ya zama mun matsala, kai ban ma san shi ba ne kawai. Domin Allah zai ce kai da zan sa mahaifinka da masoyinka da kowa naka, wa man fil ardi jami'an thumma yunji, in sa duk wanda yake doron ƙasar nan a wuta don kai kaɗai ka tsira, ka yadda? Ya ce eh, duk a tattaro su a sa su a wuta, in dai ni zan tsira, na yadda ya Allah. Haka fa mutum zai faɗa gobe kiyama. Amma nan wani ya bi ka da maganganu kawai, wai ka bi shi kawai, ka ma tsira in ka gan shi kawai, ko in ka ga wanda ya gan shi, ko wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga ya gan shi, ya tsira ma kawai. Baka yi sallah ba fa, baka yi azumi ba, wai ka ga wani kawai. To akwai da wanda za ka ga ya wuce mahaifinka? Amma ka ga mutum ya je, ku kira su su zo. Fada'auhum falam yastajibu lahum wa ra'awul azaba, sai su ga kawai ga azaba a gabansu. Law annahum kanu yahtadun, wallahi da suna da hankali na shiriya, da ba su biye ma wani suka riƙe wani ba, da ayyuka kawai suka dukufa a duniyansu, suka yi ta ibada, su bi sunnan manzon Allah, su bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون.
Na'am, wa yawma yunadihim, a wannan ranan, ranan tashin kiyama, Allah zai kira mushrikan nan da suka yi shirka, suka mutu suna mushrikai da akan kafurci. Allah zai kira su gaba ɗaya, fa yaqulu, sai ya ce musu, madha ajabtumul mursalin, wani irin amsa kuka ba wa manzanninmu yayin da suka zo muku da saƙona? Wani irin amsa, wace irin mu'amala kuka mu'amalance su? Fa'amiyat alaihimul anba'u, sai amsa ta makance musu, sai su kasa ba da amsa, su kasa ba da amsa. Yawma idhin, a wannan ranan, duk wata dabara dai sai ta ɓace musu, maganan ma sai ta ɓace musu gaba ɗaya, sai su kasa kawai. Sun san ba su da gaskiya, sun san ba su da hujja, ba su da madafa, ba su da komai. Fa'amiyat alaihimul anba'u, amsan da za su ba wa Allah ma sai su kasa, sai hujjoji su makance musu. Fahum la yatasa'alun, zaka ji ba sa tambayan juna, ba mai iya magana ko ya ba da amsar wannan tambayar da Allah ya musu. Tunda ba amsa sai wuta kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Fa amma man taba, amma wanda ya tuba tun a nan, duk kafirin da ya tuba daga kafurci, Ko mushrikin da ya tuba daga shirka da haɗa Allah da wani, ko munafikin da ya tuba daga barin munafurci, wa amana, ya yi imani da Allah, ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Alkur'ani, wa amila salihan, ya yi aiki na ƙwarai, ya yi aiki nagartacce, bai yi wasa ba, ba imanin baka ba, a'a, imani hadda aiki. To fa'asa, waɗannan tabbas in ji Allah, an yakuna minal muflihin, su ne masu rabauta a gobe kiyama, ba za su taɓa shiga wata matsala ba a gobe kiyama. Wa rabbuka, Ubangijinka shine ya ma ya sha'u, yake halittan abin da yake so, wa yaktaru, ya zaɓe su. Yes, Allah shi ya halicci kowa da kowa, sai ya zaɓi waɗansu ga rahamarsa, ya zaɓi waɗansu ga azabarsa. Ya ce waɗannan dukanku ni na halicce ku, amma na yi favoring waɗannan, na zaɓi waɗannan musamman, zan shiryar da su, in jefa musu imani a zukatansu, in yalwata ƙirjinsu, in buɗe ƙirjinsu yadda da an musu wa'azi za su karɓa. Waɗancan kuma ni na halicce su, ni na zaɓe su ga kafurci ɗin. Duk wa'azin da aka musu, za a musu wa'azi don tsai da hujja, amma ba za su karɓa ba. Allah ce ni na yi halitta ta kamar yadda na ga dama, na zaɓi waɗanda na ga dama ga rahamata, na zaɓi waɗanda na ga dama ga azabata bisa adalci, in ji Allah. Babu wanda na zalunta, domin kwana aika masa manzo. Wa yakhtar ma kana lahumul khiyaratu, baka isa ka zaɓan makanka abin da kake so ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ta'ala, ya ɗaukaka, ya wuce duk inda kake tsammani, baka tsammani, amma yushrikuna, ga abin da ake haɗa Allah da wani. A ce Allah yana da ɗa, Allah ya wuce nan, ya wuce nan, ya fi nan, ya wuce nan. A ce Allah yana da mata, Allah ya wuce nan. Wannan sifofin bai dace ma a riƙa danganta su ga Allah ba. A ce Allah yana da abokin tarayya, Allah ya ce ta'ala, Allah ya tsarkaka, ya wuce nan, ya wuce, ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani. Wa rabbuka ya'lamu, Allah ya san ma tukinnu suduruhum, Allah ya san abin da kowa yake ɓoyewa a zuciyansa. Wato ya san abin da kafirai suke ɓoyewa na kafurci a zuciyansu, ya san abin da munafukai suke ɓoyewa a zukatansu, ya san maƙiyan musulunci da maƙiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke ɓoyewa a zuciyarsu na gaba da ƙyama da tsanani ga Annabi Muhammadu da musuluncin. Sannan wa ma yu'linun, da irin ayyuka da suke physically a bayyane na zagon ƙasa wa musulunci, da zagon ƙasa wa musulmi, da zagon ƙasa wa Annabi sallallahu da yadda suke ɓatanci wa musuluncin nan, Allah ce duka na sani, duka na sani. Shi yasa kaga na kama su na sa su a wuta, domin na san abin da suke conceiving da abin da suke bayyana, suke exposing a bayyane. Ina fata an gane ko? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk abin da kaga kafiri ya maka ko yayi wa musulunci, to wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suke ɓoyewa a zuciyansu na ƙiyayya ga musulmi da ƙiyayya ga musuluncin nan da ƙiyayya ga manzon Allah, wallahi ya fi abin da kuke gani suke muku a bayyane. Duk abin da ga kafiri ya yi wa musulmi na ta'asa da ɓarna, ya yi kace-kace da gangan jikin musulmi ko ya ƙona mahallinsu, to Allah ya ce wallahi wannan ɗan kaɗan ne bisa abin da suke ɓoyewa a zuciyansu. Wa huwa Allahu, lalle shi Allah shi ne Allahn da la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wato shi kaɗai ne, duk abin da ake haɗa shi da shi, shi Allah baya tare da shi. Shi kaɗai ne makaɗaici. In ka gode masa don kanka, in ka kafurce masa ma don kanka. Faman shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara inna rabbi ghaniyun hamid. To shine Allah ya ce lahul hamdu fil ula. Shi Allah shine abun yabawa da abun godewa tun farkon da ba a yi ma wani abu ba. Allah shi abun yabawa ne, abun godiya ne Tun ba a yi ka ba, tun ba ka zo duniyan nan ba, tun kakannin kakanninka da iyayenka ba su zo duniya ba, Allah abun godiya ne kuma abun yabawa ne. Don kai ka zo a yanzu ɗin nan ka ƙi gode masa, already godiyarsa da yabawarsa ta riga kama. Kafin ka zo da yawa an gode masa, kuma shi abun godiya ne, ya ma gode wa kansa ɗin, ya ce alhamdulillah rabbil alamin. Wa fil akhirati, nan ƙarshen da bayi da ƙarshe shi Allah, to godiyan tana nan har ranar da kai ka gama yayinka ka mutu ka tafi, wani ɗanka ya gama yayi ya mutu, jikanka tattaɓa kunnenka ya gama yayi ya mutu, Allah yana nan dai a matsayin abun godewa kuma abun yabawa. Haka yake tun farkon da babu farko, haka yake tun ƙarshen da babu wani abu bayan shi. So idan ka zo in between tsakanin ka gode masa, ba zai kare shi da komai ba, dama ya gode wa kansa. In ma ka kafurce, ba zai rage shi da komai ba, dama ya gode. Ko da duniyan nan gaba ɗaya za su haɗu su kafurce wa Allah, Allah dai ya gode wa kansa, ya yaba wa kansa fil ula wa fil akhirati. So naka ba zai rage Allah da komai ba ko ya ƙari Allah da komai. In kai don kanka ne kawai, duk abin da kai wa Allah don ka shiga aljanna ne, neman aljanna ne, aljanna zai saka maka da shi. Kaga ai amfanin zai dawo kanka ne, amfanin zai dawo kanka ne. Walahul hukmu, dukkan hukunci yana wajen Allah subhanahu ta'ala. Wa huwa ahkamul hakimin wa ilaihi turja'un, kuma ga Allah za su koma. Sai ya yi hukunci tsakanin masu shirka da masu tauhidi, za a bambance masu gaskiya da masu bata a gobe kiyama. Kuma duk yanda mutum ya isa ga ƙasaita da girman shirka, duk yanda ka kai matsayi a wajen imani, dukkan ku dai za ku mutu ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama, kuma ya yi hukunci a tsakaninku. Na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Waɗannan ayoyin Allah yana so ya kafa hujja ya nuna cewa shi Allah shi ya fi cancanta a bautawa. Sannan yana so ya nuna gajiyawan mushrikai, duk wani abin da ka ɗauko kana bauta masa, kana ƙoƙarin daidaita shi ga Allah, ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne kawai. Allah nan shi ne makaɗaici, shi kaɗai da bayi da abokin tarayya. Shi yasa Allah ya ce, ƙul, gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan ila yawmil qiyama. Wai misali yanzu ba kwa gani ne idan Allah ya bar ku a cikin duhun dare sarmadan, continuously, wato ya bar ku a cikin duhun dare ba tare da wayewan gari ba, ya bar ku haka dindindin, shine sarmadan, ya bar ku dindindin a cikin dare har ranar tashin kiyama. Man ilahu, wane ne daga cikin ababen bautan kuɗin nan da kuke rayawa su ma alloli ne, suna da iko? Ku kamun ɗaya daga cikin allolin kuɗin da ya isa ya atikun bidiya'in, ya wayar da garin har ku ga hasken da za ku fita ku yi harkokinku, har ku ga hasken da za ku fita ku je kasuwa, manomi ya je noma, mai kiwo ya je abun nan, mai ƙira, mai kuɗa, mai shago, mai kaza, mai su, Kowa ya tafi harkokinsa. Ai harkokin kuna jin daɗin su ne lokacin da gari ya waye, rana ta fito, ido na ganin ido, ko? Ai nan ne kuke jin daɗin harkokin naku. To idan na ƙi wayar da garin, na barku a cikin duhun dare dindindin har ranar tashin kiyama, ku kamun cikin allolin naku wanda ya isa ya wayar da garin har rana ta fito muku. Allah ce afala tasma'un? Ban ji wani yayi magana ba, ba kwa ji na ne? Ku ka allolin na ce. Shiru kake ji, tunda shiru ne ba amsa, babu kenan, shine amsan. Kul, ka sake faɗa musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ara'aitum, wai shin ba kwa gani ne? Ba wai gani na ido fa, gani na tunani da hankali da basira. In ja'ala Allahu alaikumun nahara sarmadan, idan Allah ya bar ku cikin yinin rana, lokacin da rana take kaman azahar ɗin nan ko 12, Allah ce to sai na tsaida yinin a haka har ranar tashin kiyama. Babu zancen wa duhu ya zo ko rana ta faɗi, na bar ku dindindin a cikin rana, cikin yini, ila yaumil qiyamati, har ranar tashin kiyama. Man ilahun, wane ne daga cikin allolin naku, ababen bautanku, ababen da kuke takama da su ɗin, ghairullahi, banda ni Allah, ya atikum bilailin, ya isa ya kawo muku dare, taskununa fihi, har ku je ku kwanta ku yi bacci ku huta gajiya? Afala tubsirun, wai ba kwa gani ne? In haka ta faru, waye ya isa ya muku in ba ni ba? Ku ka allolin mana, in ji Allah. To Allah ya ce tunda babu su, to ina so in tabbatar muku wa min rahmatihi, yana daga cikin rahamata da tausayawa ta da rangwame na da luɗufi na, ja'ala lakumul laila, na sanya muku dare, wato lokacin bacci da hutu. Wannan hara, na sanya muku yini, daren nan litaskunu fihi, don ku zauna ku kwanta ku huta gajiya. Na sanya muku wannan hara, yini kuma, litabtagu min fadlihi, domin kowa ya fita ya je ya nemi arzikin Allah, ya nemi falalan Allah, ya nemi abun rayuwa, ya kawo iyalansa, ya ciyar da kansa. Na yi haka ne la'allakum tashkurun, ko za ku gode mun ni Allahn da na yi wannan. Sai ga su ba kwa gode mun, sai kuka kama waɗansu da ba su muku wannan aikin ba, kuka je kuna bauta musu. Mutum kana bauta ma wani, kana bin wani ne da bai maka komai ba. Me amfani yi masa? Me amfani masa biyayya? Me amfanin bauta masa? Wace riba kake samu a jikin shi da har za ka bauta masa? Ni ga abin da nake muku, ga riban da kuke samu daga gare ni. To ta ya za a yi waɗansu su sake ni su kama waɗanda ba su musu komai ba su ce su ne alloli? Zalunci ya girmama, in ji Allah. Wannan zalunci ya girmama, rashin adalci ya bayyana a nan. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Akwai takardu guda uku a hannuna. Takarda ta farko tana ce, assalamu alaikum malam, ga sadakan Alkur'ani guda 10 daga wani bawan Allah. Allah ya biya masa bukatunsa. Allahumma amin. Allah ya karɓa ya yi albarka. Allah ya karɓa maka matsayin sadaqatul jariya, kuma Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi da dukkan al'umman musulmi. Takarda ta biyu tana ce, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. Malam, duk lokacin da na kwana a ɗakin matata sai na yi mafarki mara kyau, kuma Allah ya sani ina ƙoƙarin yin addu'a da azumi. Idan kuma a ɗaki na ne ba na yi. Malam, ka bani shawara, me zan yi? Malam Abdullahi na nan? Malam Abdullahi. Ga Malam Abdullahi nan, irinsu ake neman shawararsu mai kyau. Insha Allah yana ruƙiya, malami ne na wanda ya san irin waɗannan abubuwan da yardan Allah. Yana da shago a nan na Islamic chemist, a nan cikin shagunan Almanar nan waje. Idan ka je ka gan shi, da yardan Allah subhanahu ta'ala, Allah zai kawo maka mafita. Allah zai kawo maka mafita. To su ne ahalu zikri a irin wannan wanda ya cancanta a tambaya. Malam Abdullahi, insha Allahu Gashi nan shagon shi dai na cikin shagunan nan a Islamic Chemist. Shine babban shawaran da zan baka insha Allahu. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ne kuma ya sa a dace. Sai ya ce kuma, ya ce, "Malam, ina da wani damuwa, ina son a sa ni addu'a Allah ya yaye mini, na gode." Allah Ubangiji ya yaye maka, sanya albarka a lamarinka. Amma kaga Malam Abdullahi, gashi nan Dr. Abdullahi yana nan, mai Islamic Chemist, insha Allah. Takarda ta ƙarshe tana ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allahumma amin. Ina da tambaya game da wasu kuɗi na miliyan 9 da na bawa federal government rance, a gwamnati kenan, a wani tsari na sukuk, tsarin nan na sukuk, a tsari ne wanda shari'ar musulunci ta Jaiz Bank, na bada ajiyar kuɗin tun shekara ta 2022, yau an shiga ma shekara 4 kenan, kuma ba zan cire kuɗin ba sai bayan shekara 10, amma ana bani riba, riba ta sau biyu a shekara, ana bani riba sau biyu a shekara, kowace shekara riba sau biyu, sannan bayan shekara 10 a maido mun miliyan 9 na. Ya ce, shin zan iya cire musu zakka tun daga shekaran 2022 ɗin nan zuwa yanzu? Eh, abinda malamai suka ce, kuɗin da ake jujjuyawa da mutum ya sanya su a wani waje yana jujjuya su, idan yana da kuɗaɗe a hannunsa, to ya riƙa haɗa waɗancan kuɗin kan sauran kuɗaɗensa da suke hannunsa da yake cirewa zakka, sai ya dividing nasu by 40 kawai, sai ya cire musu, shikenan ya cire ma har waɗancan. Yanda ake yi kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To idan kuma baka da waɗansu kuɗaɗe a hannunka sai waɗancan ɗin kawai, baka da wanda suka kai a cirewa zakka, to randa ka cire musu zakka sai ka duba zakkan wannan shekaran da ka karɓi kuɗin, da ka karɓi kuɗin. Saboda miliyan 9 yanzu ba su kai nisabi ba, ba su kai nisabi ba. To wannan shine. To wannan sai ya tunatar da ni wanda ya tambaya a nan a game da shafa man gashi ko? Har na ce a tambaye ni, mutum ya shafa mai saboda gashin a gemun shi ya tsiro, ya tsiro, ya yi kauri, ya yi tsawo. Malamai suka ce babu wani abu. Ina jin na ba da amsa mai kama da haka. Babu wani abu, tun da gashin jikinka ne ka sa mai, mai ya tsiro, ba na wani ba ne ka aro ka manna ka ɗaure irin su attachment, naka ɗin ne, naka ɗin ne, babu wani abu. Haka ma sun ba da fatawa mai bald head irin sankon nan, sai ya sayo man yana shafawa, inda yake da sankon sai ya tsiro da gashi gaba ɗaya haɗe, babu matsala, babu matsala insha Allahu. To sai ya tuno mun da wani fatawa da na bayar a zakkan fili ne, wani ya sayi filin shi, ina jin miliyan 1, shekara kusan 6 da suka wuce. To yanzu sai ya sai da filin ya ci riba, zai nawa ya ci riban mana manta, miliyan 5. To duka dai ba su kai zakka ba. Lokacin da ya sayi filin miliyan 1 bai kai zakka ba, yanzu ma da ya sayar ya ci riban miliyan 5 ba su kai zakka ba. To amma malamai suka ce idan sana'an shi dama ya saya dan ya sayar ne a matsayin kadara, don ya sayar ne, to idan yana da kuɗaɗen da yake cirewa zakka a rayuwarsa, zai riƙa valuing wancan filin, yana ɗora kuɗin akan kuɗin da yake da su a hannu cash, sai ya riƙa haɗawa yana cire musu, yana cire musu. Amma idan gida ne ya saya ne dama don ya yi gini kawai, ba a matsayin kadara ba, daga baya buƙata ta sa ya sayar, ba zai cire zakka ba, ba zai cire musu zakka ba. To wannan ita ce, su ne bashin da na ce a bi ni, amma ba a tambaye ni ba. Na tuna ɗazu ina duba takarda ta wannan, sai na ga na rubuta alkawari, alkawari, sai na ga waɗannan tambayoyi. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Akwai sanarwa yau, yau shine yinin Ramadanan kwana 20. Daren kuma shine daren 21, so gobe ne za a fara ƙirga 21. Saboda haka Yau za a yi sallan tahajjud yadda aka saba a wannan masallacin, daga ƙarfe 1 daidai dot ake fara sallan, a gama ƙarfe 3 dot insha Allah. Yau ne daren 21, shine daren 21. Saboda haka zai fara 10 na ƙarshe, zai fara daga gobe ne, zai fara daga gobe ne. To yau ne daren insha Allah tabaraka ta'ala, ga wanda Allah ya ba su ikon zuwa kenan. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya samu shige su cikin alkhairi. Allah datar da mu ga abin da muke nema a dararen. Allah ƙara rayuwarmu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah mata albarka, Allah mata albarka, Allah mata albarka. Kuma za ta gyaru da izinin Allah. Duk abin da muka rasa zai dawo mana da yardan Allah. Kuma Allah zai ɗaukaka al'umman musulmi, zai ɗaukaka addinin musulunci. Bala'i da fitintunu da suke addabe mu duka Allah zai kwaranye su da yardan Allah. Manzo Allah ya ce ku riƙa faɗan alkhairi alfa'al, ku ce insha Allah zai gyaru, insha Allah komai zai dawo normal. Allah yana so mu kyautata zato a gare shi. Allah da mana da kwanciyar hankali. Muna ƙara addu'a ga shugabanninmu dai, Allah ya shirya mana su, ya taɓo zukatansu, su zamanto masu kishin al'ummansu da kishin ƙasashensu. Ga waɗansu ƙasa inda ake rugurguza su, da sun biye ma kafiran, to yanzu sun ga sun kwaye su a cikin rana da bala'i ya zo. To ya zamanto wa'azi ga sauran ƙasashe, wa'azi ga sauran shugabanni, wa'azi ga sauran al'ummomi. Har muna roƙon Allah dai rahaman nan tasa, Allah ya dawwamar mana da ita insha Allah. Mu duba inda waɗansu ƙasashe yau suke rayuwa, kullum ƙara ne na bama-bamai, tashin hankali, wuta an rugurguza shi, wajen mai an rugurguza shi, ko ina an rugurguza shi. Allah tsare mu daga wannan bala'i. Abinda yake taɓa mu, yake shafan mu, Allah ya yi mana shi. Masu shirya shi Allah ya kau da su, ya halakar mana da su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya zal jalal wal ikram. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.